Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a cikin wannan bidiyo muna fatan kawo muku ko kuma yi muku bidiyo kan abin da ya shafi matsalolin da ake samu akan Trust Wallet yanzu. Musamman zaka ga cewa mutum yana fama, yana ta ƙoƙarin cewa zai yi conversion ko kuma yana so zai yi swapping daga wani coin zuwa wani. So sai ka ga cewa suna nuna mai wani message wanda wannan message din yana hana shi damar da zai yi amfani ya yi wannan swapping din. Don haka a daidai wannan lokaci za mu yi bidiyo wurin kawo muku wannan abubuwan da zaka bi wurin magance wannan matsalar. Ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowar sa wannan channel, muna roƙon shi da ya taimaka ya danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, wanda da haka ne za a sanar da shi dukkanin lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu sannu a hankali domin mu fara bidiyo. A karin farko abin da za ka yi shine, idan kana da buƙatar kai swapping wannan coins ɗin, za ku ga cewa wani lokaci kana da buƙatar kai swapping sai su riƙa nuno ma da wani saƙo kamar haka. So duk lokacin da suka buɗe ma, suka nuna ma saƙon, abin da za ka yi shine, kamar yadda kuka gani ya nuna "Action required for all LP token holders YY must complete migration if you want to keep earning from the PancakeSwap." So duk wannan abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna wannan gurin, ka zo ka danna yanzu kamar yadda muke gani a version 2 yake, sai ka zo ka danna. Idan yana za ka samu naka yana version 2 ne, sai ka danna wannan V1 which is old ɗin nan, V1 ɗin nan which is old, V1 ɗin nan shine za ka danna. Dan idan ka danna ka canja shi zuwa V1, dan nan wurin exchange ɗin nan, wurin da aka rubuta exchange, gashi nan swap a sama, liquidity bridge, wurin exchange ga wasu ɗigunguna nan guda uku masu kama da settings, so sai ka taɓa su. So da zarar ka taɓa su ya buɗe haka, zaka ga naka yana 0.8 ne ko kuma yana 0.1 ko kuma wani abu makamancin haka. So kawai sai ka mai da shi 12. Idan ka mai da shi 12 shi kenan. So duk lokacin da ka mai da shi 12 ɗin, ka zo kuma nan gurin ka mai da shi version 1, so da izinin Allah wannan message ɗin da yake nuna ma zai daina nuna ma shi. Kuma da izinin Allah za ka yi swapping ɗinka, duk wani swapping da kake so ka yi za ka yi shi ba tare da wata matsala ba. So akwai problem ɗin kuma da ake samu, za ga cewa mutum zai swapping na token ɗin da yake kan BEP20, sai ga cewa yana samun matsala, yana nuna mai wani message iri daban. So mu riƙa kula, can sama wanda a wancan exchange address ɗin yake, to ga wani alama can ta smart chain. So za ku ga cewa mafi yawanci yana zuwa ne akan Ethereum, ma'ana wancan abin na sama kenan. So za ka taɓa wurin, idan ka taɓa wurin sai ka zo ka dawo da shi na biyun nan inda ake cewa smart chain. So nan gurin idan ka dawo da shi, da izinin Allah duk wani token da yake kan BNB, insha Allah za ka yi swapping din shi lafiya lau idan ka taɓa wancan setting din da muka yi describing a baya. Don haka a daidai wannan lokaci za mu dakata da wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku yi liking, ku yi sharing domin yan uwa su ma su samu su amfana. Sannan idan ya kasance wannan shine farkon shigowar ka channel ɗin nan, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin da haka ne za a sanar da kai dukkanin lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mu huta lafiya.